Sadarwa ce sanarwa ma da zalik hanya ba sirat mustaqim nan masu sadarwa zuwa wutar tsare. Hadisi ya Ahmad rahimahullah daga hadisin Abdullah Mas'ud, hadisi mashhur. Hadana على كل طرق manzon tsira hadisi Abdullah Mas'ud hadisi a ya ce wannan dogon damar shi da hagunsa ‘yan ƙanana. Zan zo ma ce sai da to ko shi akwai mutane bayyana hanya madaidaiciya a bi waɗannan hanyoyi. To wannan magana da tsoronsa ga mazo da aka ta to wannan hanya za ta kai shi zuwa wurin Allah, mana zuwa yadda Allah, wa ila jannati, kuma za ta kai shi zuwa aljanna Allah da ya tanada ga Allah ka samu cikin su. To amma aka si wa ma da an akoma bayan wata hanya ɗaya tilo madaidaiciya, to sauran hanyoyi bai turkun musulatun, hanyoyi ne ƙananan gajerun hanyoyi ne masu kaiwa ila jahim, zuwa ga wutar jahim. Allah ka tsare mu. Don haka ka bi abin wannan tafarki madaidaici shi an wajibi. To yayin da Annabi Isa alayhi salatu wasallam musu do ya bani Isa wanga dogon wa'azi, ya tabbata musu tauhidi cewa shi bawan Allah ne, ba a bauta ne, shi ma bawa ne, bauta ya kai. Yau wani abubuwan da suka gabata na ayoyi da Allah ya bashi na gaskiyar manzancinsa. To amma ina wanda Allah ya batas ba mai shirya da shi, shikenan sai suka shirya maƙarƙashiya cewa wanda muka yi bayani na cociccuka da abin da ya faru na Yahudu na nan Palestine, suka tahi suka iske shugaban Rumawa a nan Damashq na a hedikwatar Palestine tana ƙarƙashi. Suka ce ai kai sarki, akwai wani na nan na yawo yana janye mutane gare ka don yi mulki. To shi ko mai mulki da an taɓa yana to da waye kai, sai ka ga ya ɗauki mataki. Shikenan to ga sojoji ko 'yan sandan a tahi a kamo mai Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yayin da Annabi Isa ya ji haka, sai tara hawariyun a wani gida su 12, ya ce to gashi an zo a kama ni, waye zai yadda a sa mai kamata da ya kama da ni A kama shi, shi ko yana tare da ni aljanna. Sai wani saurayi cikinsu ya ce shi, Annabi Isa ya ƙyale shi, ya sake da shi shi kai sai jefa shi wani saurayi suka kamata Isa ma jiki, sai Allah ya sa mala'ika ya hitar da Annabi Isa ta taga. Allah ya masa kawai ya ambata barafa wallahu ilaihi. To a lokacin to ga abin da ya ce ma hawariyun ko Isra'ila, ko lokacin da ya ga abin da mayagun da su suka kulla. Amma kan haka nan ina so in karanta wani hadisi amma mu hita mu ji hadisi yake, hadisin Ubadatun Sami, hadisin Bukhari da Muslim suka yi da shi. A Ahmad Abdulwahab ya kawo shi da cikin Kitabut Tauhid dogo saboda sauri. Yake cewa an Ubadatun Samit radiyallahu anhu, an karbo daga Ubada dan Samit wanda yake yana cikin as-sabiqun al-awwalun cikin sahabbai. Yake cewa qal radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo rahama ya ce, hadisi ne sananne wurin man shahida Allah ilaha illallah, wanda ya shaida, shaidu na yiwa ba ilmi, ba ka shaida abubuwa ba ka san shi, kaga ilmi ya shiga. Man shaida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida ba abin da ke ci bauta sai Allah, kuma shaida ta gaskiya, wahdahu la sharika la, cewa shi Allah shi ɗaya yake bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan sannan ya shaida cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam abduhu ba ɗan Allah ba ne, laysa lahu min ilahiyyati shay'un, Abdullah bawan Allah ne shi manzon rahama, wa rasuluhu kuma manzon shi ne. Sannan ga shahidin da yasa ni kawo wannan hadisi, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Man ci mutum ya shaida Allah ilaha illallah wa la sharika wa anna Muhammadan Abdullahi rasul, kuma ka ce wa anna Isa Abdullahi rasul, ka shaida haka cewa Annabi Isa alaihi salatu wasallam da karatu da mun kai bawan Allah ne. Inni ataniyal kitab, ba shi muke ciki, wannan Maryam ce wagga dai da muka kare ya ce mi Rabbi wa rabbukum inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, shi muke magana nan. Yace Usaimin rahimahullah ƙarƙashin wannan magana wannan Isa Abdullahi wa rasuluhu, sai Imam Usaimin ya ce rahimahullah al-kalamu fiha, magana ga cewa Annabi Isa bawan Allah ne manzon rahama ne, kal kalam fi shahadati anna Muhammadan rasulullah, illa annana, sai dai mala ce mu musulmai mai imani nominu bi risalati Isa, mun imani da manzanci Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma ha wala yazmuna ittiba'i, ba zama dole bi Annabi Isa saboda Annabi Muhammad aka aiko mana. Idza khalafa shari'atuhu shari'atuna, idan shari'a ta saba shari'ar mu to ta mu mukai. Za ka sai shiga cikin wanga karatu na shari'atu man qablana laha salasu halat, ba shi muka son mu shiga ba, muna son dai kwaɗar da ya ce kul Abdullah, Usaimin ya ce waɗar manzon rahama wa anna Isa Abdullah, Sai ce raddun ala nasara, wanga raddi ne ƙarara ga nasara 'yan mission da suka ce Annabi Isa Allah ne wasu cikinsu, wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce a'a, a ɗayan ukun Allah ne. Su waɗanda an ɗayan uku su ne ɗan Roman Catholic, kawai da ni bayani, su ne ‘yan Trinity. Su ko ‘yan Protestant wasu su sun ce Isa Allah ne, wasu sun ce ɗan Allah ne, amma galibin sun yi ta ga ɗan Allah ne su ‘yan Protestant. Anglican Church, sauran coci suka nan ne ga sunan ba iyaka a nan Najeriya da ko'ina, kowa sai ya tashi. Wa rasuluhu, kuma a cikin cewa wa idan aka ce wannan Isa Abdullahi rasuluhu, cewa rasuluhu, Usaimin Allah ji kansa ce raddu ala yahud, raddi ne ga Yahudawa da suka ce a'a, shi Annabi Isa ba Masihi ba ne, ba shi ba manzon Allah ba ne, bal ma suka jehe shi da ƙarya irin wanda ta sun ka saba yi ga annabawa. Wal hadisi laysa ala zahirihi, inna Isa laysa kalima la'annahu ya'kulu, don yana ci, wa yashrabu, yana shawai bulu, wa yatagawwadu, wa tajra alaihi jami'ul ahwal bashariyya. Wa gadu maganar Usaimin ce Allah ta'ala inna misal Isa inda Allah ka masal Adam, kamar da gatan ta. Wa Isa alayhi salam laysa kalmatullah, aka malan ka ce shi ba kalmar Allah ba ce. Iz anna kalamullah wasfun qa'imun bihi, kaji ne malam, don kalmar Allah sifa ce da ta tsayo da shi, la ba'inu minhu, wannan kalmar Allah ba ta nisanta da shi. Amma Isa fa zatun, shi Isa gangar jiki ne, ba'inu an subhanahu, ya zahabu wa yaji'u wa ya'kulu da'am wa yashrabu. Alqa ila Maryam, ay wajjahaha, ya fuskantar da wannan kalma ga ilaiha, zuwa gare qawli kun fayakun, kama qala ta'ala inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. Wa Maryam, Usaimin ya ce rahimahullah, ibnatu Imrana, ita Maryam ɗaya Imrana ce, laysat ukhtu Musa wa Haruna alaihi wassalam. Ita Maryam ba ɗan uwar Musa ba ce da Haruna, kama zunuhu ba'dun nas, kawai suka zato. Walakin kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanu su bani Isra'ila sun kasance yusammuna, suna yin suna bi asma'i anbiya'ihim, da sunayen annabawansu, ko da hadisi sai Musulun, hadisi Mughira Shuba. Fa Haruna akhu Maryam, kaga Haruna dan uwan Maryam, laysa Haruna akha Musa, ba shine Haruna dan uwan Musa ba, bal huwa akhir, a wani ne musamma bismihi, aka ambato ne da irin sunan wancan. Wa kazalika Imrana, haka ma ga Imrana mayin Maryam, sumiya bismi abi Musa, a mace shi da sunan Annabi Musa, da Annabi Musa dan Imrana yake. Wannan shine ƙarin bayan da malaye har yanzu dai. Sai manzo Rama ya ce ruhun min wa ruhun min, ay sara jasaduhu alaihi salam bil kalima. Shi Annabi Isa alaihi salam sai ya zamanto ya zama gangar jiki da waccan kalimar. Wa nafakhat fi hadhihi ruh allati hiya min Allah, wa nafakhat fi hadhihi ruh allati hiya min Allah, ay khalqun min makhluqatihi. Shi Annabi Isa halitta ce cikin halittocin Allah, udifat ilaihi ta'ala, amma aka jingina aka ce Allah littashrifi wa sharafa na da karimci. Wa Isa alaihi salam laysa ruhan, ba ruhi ba ne, gangar jiki, bal jasadun zu ruhi, A'a, shi Annabi Isa mai jiki ne ma'abuci ruhi. Allah ta'ala mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Sai Allah ya ce kana ya akulani ta'am, suna ci abinci. Allah kaga irin sayawa ta Qur'ani, don mai ci abinci yana shiga ina, to sai an gaisa ko an gaisa kana ya kulun ta'am, don mai ci abinci ko sai ya tsugunna. To ka gani daga baya kama baya kusa, bawa ne ba Allah ba ne. Ita ma Maryam din ita ma baiwa Allah ce, yasa Allah ya ta suna ce kana ita Maryam da ɗan ɗanta Annabi Isa ya kula ni da'am fabin nabhi da busa wa sara jasadan, Annabi Isa ya zama jiki, wa bai ruhu sara jasadan wa ruhan, da kuma waɗan ya ce ruhu minhu ɗin nan. Usaimin rahimahullah ya ce wa qawluhu minhu hadhihi hiya lati dalla biha nasara. Minhu ɗin nan, kalmar minhu, sai suka ce minhu nan tabidiyya ce daga Allah, ruhu minhu. Kaji inda nasara suka ɓace, fazannu suka yi zato annahu juz'un min Allah, shi annabi Isa wai yanki ne daga Allah. Fadallu wa adallu kathira, suka ɓace suka ɓatar da mutane da yawa. Walakin na naqul, Sheikh Usaimin rahimahullah ce mu muna cewa inna Allah qad a'ma basairuhum, abinda ya faru ga nasara Allah ya makantar da basirarsu. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Fa min al ma'lum, Usaimin rahimahullah ce daga abu sananne anna Isa alaihi salam kana ya'kulu da'am, kamar da Allah shi kana ya'kula da'am. Wa hadha shay'un ma'ruf, abu ne sananne. Wa min al-ma'ruf aidan, ma'lum aidan, abu ne sananne kuma anna Yahuda yaquluna, suna cewa innahum salabuhu, suna da'awa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa rafa'a Allah ilayhi. Innahum salabu, wai sun gicci Annabi Isa, haka Yahudu ka ciya, kuma ƙarya suka yi. Wa hal yumkinu liman kana juz'an min rabb, to mu ɗauka haka yana ya ga wanda a wani yanki na Allah an yi sala an rabb, ya hita daga Allah wannan juz'in, wa ya kulu wa sharabu wa yud'a annahu qutila wa suliba, kuma har ai da'awa cewa an kashe shi an tsere shi. Wa ala haza takunu min lil ibtida, min lil ibtida, min ta zo ga larabci wajen hanya takwas. Akwai min ibtida'iyya, akwai min tabidiyya, akwai min bayaniya, akwai min kaza, akwai min kaza. Da ka wadda min hudin nan to min ce ibtida'iyya, walaysa litab'id, ba min ce tab'idiyya ba ne wani sashi. Fahiya wannan minhu ya daidai da inda Allah ka ce ka kaulihi ta'ala, inda Allah ka ce wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard jami'an minhu, jami'an minhu. San Jasiya aya ta 13. Fala yumkinu an naqula, bai yiwa mu ce inna shamsa wal qamara wal anhara juz'un min Allah. Bai yiwa mu ce ita rana da wata da ƙoramu yanki ne na Allah. Wa hadha la yaqul bihi ahadun. Don haka fa qawluhu minhu ay ruhun sadiratun min Allah, shi a fassara. Shi Isa alayhi salatu wassalam ruhi ne wanda ya zo ya tisgo ya zo min Allah, daga Allah azza wa jalla, wa laysa juz'an min Allah, Ba yanki ba ne cikin zatin Allah subhanahu wa zalika uluwan kabira min Allah, kama tasqumun nasara, kama wada nasara kariyawa. Wa alam, malam yake cewa anna ma adafahu Allah ila nafsi, ka saboda sai bai ga istiradi, abin da duk Allah ya jingina maka ne yana da muhimmanci don mujima. Duk abin da Allah ya ce ga masajidullah ko masjidullah ko wani abu na qatullah, irin duk abin da Allah ya idafa ya jingina shi ga kai ne, to ya kasu ila salati al-aqsam, ya kasu gida. Al'ainu qa'imatu bi nafsiha, wani abu wanda gashi da kai ne, kama a ce ita taguwa ko masallaci ko wani abu. To ya Allah ya jingina wannan zuwa gare, wa idafatuha ilayhi min babu idafatin al-makhluq ila khaliqihi. Ka gani, ga babin jingina abin halitta ne zuwa ga wa? Zuwa ga mahaliccinsa Allah. Wa hadhihi al-idafa qad takunu ala sabil umum al-khalq, wa jingina yana zuwa akan sabil tarsashin duk halitta. Ka kauli ta'ala: wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, sai ce jami'an minhu. Wa qawluhu ta'ala: inna ardi wasi'atun wa iyaya fa'budun. Wa qad takunu ala sabil khusus li sharfihi, wanda an keɓe shi wannan abu ba kowa da kowa don darajar wannan abu an Allah jingina shi zuwa ga. Ka kauli ta'ala a ɗahira baitiya da ɗa'ifi. Ka gani, baitiya, ka gani, ya zama ya Allah na magana da Annabi Ibrahim da Ismail, an ɗahira baitiya da ɗa'ifina. Albait nan kaga sai a ce baitullah, kaga Kaba. Wannan idafa ce ta shirifiyya. Waka ƙauli ta'ala: naqatallahi wa suqiyaha. Annabi Salih yana magana ga jama'a ta cewa wannan huwa taguwar Allah ce, ku batta ta sha ruwa. Kaga wannan wa hadha al-qasmu makhluq, to wadanga ismi na halitta ne. Asani yakun shay'an mudafa ila ainin makhluqatin yaqumu biha, misaluhu qawli ta'ala: ruhun minhu. Kaga ruhi ai halitta ce wanda an ka jingina ga wani aini, ga wani Annabi Isa misali. Fa idafatu hadha ruhu ila Allah min babu idafati makhluq ila khaliqihi tashrifan shima. Fa hiya ruhun min al arwah, wannan rai ne cikin rayuka allati khalaqaha Allah, wa laysa juz'an aw ruhan min Allah, ba yanki ba ne ko wani ruhi daga Allah. Iz anna hadha ruh halat fi Isa alaihi salam wa ainin munfasilatu an Allah, ainihin wani abu ne da ya rabu daga Allah ya je ga Annabi Isa bawansa. Wa hadha qism makhluqu aidan. Sai kashi na uku, ay yakunu wasfan ghayr mudafin ila aidin makhluqa, kamar sifofin Allah. Misali zalika qawluhu ta'ala: inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Kaga kalamullah sifa ce ghayr makhluqa min sifatin lahi. To wannan dai magana ta ya ja ta da tsawo, amma dama hadisi nika son in kawo, ya ce ruhu minhu, kuma ya shaida wa jannata haqqun wa nar haqqun, adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amal. Komi aiki ne yake dan kaɗan saboda wanga imani, komi aiki ne yake dan na alkhairi, to Allah sai ya shigar da shi aljanna. Nan a Usaimin yayi wani bayani, bari nan karanto kaɗan. Yadda ce adkhalahu Allahu aljanna, idkhalul janna ya qasmu ila qismayn, shigawa aljanna ya kasu gida biyu, ji Usaimin rahimahullah. Al-awwal Idkhaluhu kamilan, Allah ka sa mu cikin wanga. A shigar da mutum kai tsaye kammala, lan yusbaq bi azabin lima atamma al-amal, Allah ka sa mu da wani cikin aiki. Direct admission, kai tsaye da mutum ya mutu Allah ya sa shi aljanna, Allah ka sa mu. Asani idkhaluhu naqisun, shigarsa tawayayya, masbuq bi azabin, sai an kai shi gidan wuta dan ɗanɗana, Allah ka tsare mu. Ya fi relief liman naqasal amal, ga wanda aikinsa ya tauye, kuma Allah bai sa bai gafarta mai ba da ɗanɗana mai, amma zai shiga da shi aljanna. Fal mu'minu idza galaba sayi'atuhu hasanatuhu, Allah ka tsare mu. Insha Allah, insha Allah, shi mumini in mugun aikinsa, Allah ka tsare mu, ya mutu ya rinja kyakkyawan aikinsa, amma ya mutu yana mumini, to insha Allah azabahu, in Allah ya so sai mai azaba bi qadar amalihi asai, da mugun aikinsa gwargwado, sannan ya tada shi shiga da shi ina aljanna. Wa in sha lan yu'azibu, tun farko sai ya yahi masa, Allah ka yahi masa. Qala Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To kun dai ji wannan hadisi na Ubatun Sami wanda shaida anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa ruhu minhu ko a wa kalmatu alqaha ila Maryam ruhu minhu. Shi yasa na karanto ga hadisi da ya daidai da abin da muke ciki na waɗanga ayoyi na tabbatar da cewa Nabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ruhi ne cikin ruhuka na Allah zaɓaɓɓu, wanda yake Allah ya zaɓe shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. To shine na kawo ga hadisi. Sai mu ci gaba da abin da muke ciki na tafsirin Malam Sidi, duk da yake mun fara. Yake cewa falamma hassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya ji alamar kahircin Banu Isra'ila sun kahirce, duk waga da'awa da ya kai masu da mu'jizojin da sun ka gani, mana ayoyi daga Annabi Isa ya kirawo su, amma ina Yahudu sun ka gan kangare, suka shirya makirci wa makaru ga wanda zai zo nan ta yi. To shikenan, ayar aminhum adamul inqiyadu lahu, Annabi Isa ya ga Yahudawa sun ƙi miƙuwa zuwa gare ga abin da Allah ya aiko shi. Wa ƙalu, duk abin da ya zo da shi sun ga shi haza sihirun mubin, wai sihiri ne bayananne, kawai da Ƙwarai suka ce ma manzo rahama. Wannan ita ce sunnan duk kahirai, haka suka ce ma annabawansu. Wa hamu bi qatlihi, suka yi himmatu da su kashe Annabi Isa. Wasu aufi zalika, sun kai sa'ayi, sun ka kai sun ka dawo, sun ka shirya plan ga wanda ni ce. Qala man ansari ila Allah, sai tara hawariyun da cewa zai taimake ni zuwa ga addinin Allah. Man ya awana ni, wa zai ma'awana taimake ni, wa ya kuma ma'i bi nasarati dinillah, ya tsayo tare da ni da taimakon addinin Allah, waye zai yi? Allahu akbar. Qala al-hawariyun, hawariyawa suka ce, an yi saɓani da ce musu hawariyun, su ne zaɓaɓɓi ashabu Isa. Wasu malamai suka ce asalin daga hauru ne, kalmar hauru shine kwari, albai, saboda asalinsu ‘yan abin nan suna wankin tuwahi ne na mutane, suna ansa kaya suna wankewa, shine abin da suka yi. Annabi Isa ya kira su suka yi imani, sai aka ce musu hawariyun, ana su ne keɓaɓɓu almajiran Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaka na Eh, sahabbansa haka ake musu hawariyawa. Eh, akwai ƙungiya Kano ko hawariyawa. A waɗanda ƙungiya ce masu ƙoƙari ƙarƙashin malamin mu take Malam Abubakar kamar nan Malam Abdul Wahab. Har suna shirye-shirye ƙwarai. To waɗannan hawariyun, mala ya ce humul ansar, su ne aka ce ma ansar, kamar wanda aka ce ma Ansarawa mutanen Madina saboda taimako. To kalmar ta hawariyanci ma'anarta da larabci mataimaka shine ansar. Da suka ji Annabi Isa ya yi wata magana da ya ga Yahudu sun jawo sarkin abin nan gwamnan Rum yana biɗa ta ya kashe, sai ya ce masu haka, sai suka ba da ansa suka ce na hannu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Addini ana ce ansaru mataimaka Allah, in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Shikenan ai in tadabu ma'ahu, suka zaburi tare da Annabi Isa suka ce ga mu za mu taimaki addinin Allah ko mutuwa za mu. Wa qamu bi zalik, kuma suka tsayi da wannan abu da suka ce. Don bayan an ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, hawariya su suka ci gaba da yaɗa da'awa Annabi Isa. Daga baya wannan macaci Bulus ya shigo ya nuna kawai yana tare da hawariyawa, kuma ƙarya ya kai. Tun da lokacin Bulus wannan rayu lokacin da Annabi Isa nan, amma ce Bulus yana cikin masu cutar da Annabi Isa lokacin da yana rayu. Bayan an ɗauke Annabi Isa sai ya ƙarya shi Bulus. Santuwa aka ce mai Paul, St. Paul aka suka ce mai shine Bulus, St. Paul. Sai ya ce ya yi maholki, wa ya ga Annabi Isa cikin maholki, Annabi Isa ya bashi kaza, kuma ya ce a canza alƙibla, a zanki diba inda rana, ya kawo wasu abubuwa wanda hawariyu na ɗin da aka tare da Annabi Isa ba su ga wannan ba. Da aka dama bai hude ne ya shiga rigar a addinin Nasara don ya ɓata, kamar wada an ka samu wasu cikin Yahudawa suka shiga cikin addini waɗanda suka ce shi'anci suka shiga. Mun suna wanda ya yi wannan jagora? Abdullahi bin Saba. Abdullahi bin Saba ana ce Ibn Sauda, haka aka ce mata shi. Ya ce ya musulunta, ƙarya ya kai. Ya taho ya ce Ali ibn Abi Talib Allah ne. Ya ta kewayawa cikin ƙasashen Laraba yana cewa ku yi Usmanu tawaye, shi ya fara ya ce ku yi magana ku ce bai adalci. Don haka hawarijawa asalinsu ɗan Saba ne. Ɗan Saba shi ya haɗa tsakanin ‘yan Shi'a Rafidawa da hawarijawa, duk asalinsu guda daga gare shi. Shi ya fara iza mutane su yi tawaye, a waɗancan ‘yan Misira suka je suka kashe Usman. Duk aikin shi ne, shi ya fi garuruwa yana watsa wannan. To kaji abin da ya faru. Shi kenan waƙalu suka ce amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah, ji su hawariyawa. Faktubna ma'a shahidina, ya Allah ka rubuta mu cikin waɗanda suka yi shaidu da kai da imani da mun kai da kai ya Allah. Ai ash-shahadatu nafi'a, shaidu mai amfani. Wa hiya ash-shahadatu bi tauhidillah wa tasdiqi rasulihi ma al-qiyam bi dhalik. Shaidu mai amfani shine shaidar da kaɗaita Allah da gaskanta manzonsa tare da tsayuwa da wannan, ba faɗa da baki ba, kuma a tashi tsaye shaidun nan a kaɗaita Allah aikace, kuma a taimaki manzon rahama Ko kowane manzo ne da wannan. Falamma qamu ma Isa bi nasri dinillah, yayin da hawariyawa suka tsaye tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam da taimakon addinin Allah, wa iqamatu shar'ihi, da kuma tsaye da shari'a Allah. Amana da'ifatun min bani Isra'ila. A wannan lokaci sai wasu jama'a, lokacin da ce ma ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, fa amana da'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa, fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. To shine na malam ga ishara ga wacce aya, lokacin da suka tsayu, amana da'ifatu min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa, sai wasu su ne ɗa'ifa mafi yawa suka kahirce ma Annabi Isa, suka ƙi imani. Faktatalat ɗa'ifatan, sai su waɗanda da suka yi imani ga Annabi Isa cikin bani Isra'ila da waɗanda su imani, sai faɗa ya abin nan ya haɗa su. Shikenan Allah ya ce ba a yi lazina amanu bi nasarihi, fa ayyada Allah lazina amanu bi nasarihi, sai Allah ya taimaki wanda suka yi imani da taimakonsa ala aduwihim, wacce da aya ce ka iktibasi, akan makiyansu, fa asbahu zahirin, sai suka waye gari ko saru suka kasance marin jaya. Allah ya taimaki wanda suka yi imani na gaskiya da Annabi Isa akan wanda suka kahirce cikin Yahudu da Annabi Isa, ga wadda aya. To kaji, to haka Allah ka taimakon bayansa na ƙwarai, suna ce ta Allah. Na yake cewa a fale haza qala ta'ala huna, haka Allah ya ce a nan ga aya, wa makaru, ay kuffar, kafiran bani Isra'ila suka yi makirci bi iradati qatl nabiyullah, na ƙoƙarin kashe annabin Allah Annabi Isa, wa itifa'u nurihi, da bice hasken manzancin Annabi Isa. Amma ina, shine ya ce wa makarallah, da suka yi tanadi sun kai ɓoye abin da an makirci asali ga luga alfi'il khafi, yin wani abu a ɓoye, a ta a mitin da daddare, a tsara abubuwa, a zo ba su a tsara abu kwaran a zo a yi shi. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna idh yubayituna ma la yarda min al-qawl. To wannan tsari a ɓoye shine makirci da suka yi cewa su zo su mamaye Annabi Isa kwaram su kashe shi. Wa makarullah, sai Allah ya mai musu da makircinsu. Mafa'ala ce, alawazar mafa'ala. Wa makarullah, Allah ya tanadan musu tanadin da sun kaya ɓoye, shi ma ya masu irin da ɓoye ba su zato. Allah ya san abin da sun ka shirya. Shi ne ce wa makarallahu bihim, Allah ya yi masu makirci amma jaza'an lahum. Wannan mafa'ala ce, ya mai masu da irin aikinsu. Ba a ce ma Allah almakiru, sunan Allah ba makiri ba ne, amma aikinsa ne, amma ba sunansa ba ne. Malamai suka ce ka zama ka isa, duk abin da aka yi maka na irama, in ba ka irama to sai a daina. Daka Allah ya san makircin kahirai, sai ya mai masu da irin makircinsu, saboda khairul makiri ne kawai ce. Aiki ne na Allah, amma ba suna ba ne. Daga babu suna cikin suna Allah almakiru, amma aikinsa ne kuma na yi ne lokacin da ya somi af'alihi subhanahu wata'ala, kuma jaza'an mufa'alatan raddan ga waɗanda sun kai.
Haka Allah aikin shi ba makirci, amma yana mayarwa makircin masu makirci gare shi ko ga annabawansa ko ga waliyansa muminai. A fahimci wannan. To shine malaka cewa wannan ya shi ne jaza'an lahum ala makrihim wallahu khairul makirin. Allah shine mabibici mafi alkhairin mai mai da makircin ga mai makirci. Me faru? Yake cewa raddallahu kaiduhum, sai Allah mai da kaidinsu, makircinsu, fi nuhurihim, ga kirazansu. Akwai hadisi da in ka ji tsoron shugaba a karanta wa sai da hadisi da Albani ya inganta shi, amma bayyana yana da rauni. Fanqalabu khasirin, sai suka juya su waɗannan da suka zo su kashe Annabi Isa, suka juya suna masu rukushi, ba su cimma abin da suka so ba na kashe annabin Allah Isa. To ga kuma abin da zai faru, abin kawo da malam ka ce Allah ya su malam kurgumi hwai-hwai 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 ne, to za mu shiga wani hwai-hwai duk dai akan Annabi Isa ne, amma wanga karo a can lahira za a yi. Allah ya kawo shi kamar ya riga ya faru, don ba shakka ga faruwa. Iz qala ay waskur, ka ambata ya Rasulullah, iz qala Allah, yayin da Allah subhanahu wataala ya ce ya Isa, ya kira Annabi Isa, wannan zai faru can lahira. A afwan, a nan duniya ne ka a lahira. Iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika, ni zan cika ma, wa rafi'uka ilayya, zan ɗaukako ka zuwa gare ni, wa mudahhiruka, kuma zan tsalkake ka min allazina kafaru, daga sherin waɗannan suka kafirci. Tuwaffa, kalmar tuwaffa kalma ce mai ma'anoni daban-daban. Siyaƙi da sibaƙi shi zai fassara maka tuwaffa. Yana iya bacci, yana ɗaukar mutuwa, yana ɗaukar kaiwa adadin abu. Allah ya tawaffal anfusa hina mautaha wallati lam tamut fi manamiha wa yursilu al-ukhra wa yumsiku
القضاء عليه الموت
wa yumsiku alladhi qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Kaga nan duk mutuwa ce, wai duk tuwafa ne. Da haka Annabi Isa alayhi salatu wassalam bai mutuwa ba, tuwafa na mutuwa, zai mutu amma sai ya dawo. Haka babu wata aya ƙarara da ka nuna cewa wai Annabi Isa ya mutu. Gayatul am cewa ni mutawaffika, to ba nasi ba ne, zan karɓe ka, aqbiduka, kawai da Ibn Jarir da wasu ka fassara ƙab karɓa, dokan mutum ka kai a wata ba ma mutum mutuwa a kai sam sam sam. Na kuskure ne dole ka ce Annabi Isa ya mutu. Wannan aƙida ta Mu'tazilawa ce da irin aƙidar ɗan Ahmadiyya, Qadiyaniya, su adda wannan aƙida. Amma Annabi Isa zai dawo. Ayoyi sun yi nuni, hadisai sun kai mutawatirai. Allah ya ce wa innahu la'alamun ko la ilmun, to an karanta qira'a biyu ce. Wa innahu la'alamun lisa'a qira'a ce. Shi Annabi Isa alamun alkiyama ne inji Allah. Sai wace guda?
Wa innahu la'ilmun.
Ai ita ce na karanta. Wata aya sananna na kawo muku wagga. Me Allah ya ce? Subhanallah. A'a, ba shi ba ne. Ga ta nan gaban mu.
Na cewa Annabi Isa zai dawo maka magana ba. Wa in min ahli kitabi illa la yu'minuna bihi qabla mautihi. Mauti man?
Isa alayhi salam.
An fassara. Mauti man?
Isa alayhi salam.
Mauti man? Ashabul kitab. Don fassara. Wa in min ahli kitab illa la yu'minuna bi qabla mautihi, ko Isa ko shi mai mutuwa, don an fassara. Abin da ya samu karjayan da Isa saboda hadisai. Ko gano wajen?
Na'am.
Wanda ayat tana ɗaukar shi Annabi Isa ko shi Banasare kahin ya mutu sai ya tabbatar da Annabi Isa bawan Allah ne ba ɗan Allah ba ne. Wa in min ahli kitab illa la yu'minuna bihi qabla mawtihi wa yawma yakuna alayhi shahida. Qabla mautihi fassara biyu akwai. Ay qabla mauti Isa aw qabla kitabi. Don bi mun ƙarshe yadda qabla mauti Isa saboda hadisai mutawatirai wanda in ka rance da Allah ba haka ba. Manzo rahama gashi ne ya faɗa hadisan sahabbai daban-daban daban cewa Annabi Isa zai dawo. Yushaku an yanzu lafiku Maryam adalan muqsitan, zai sauko ya adalci, wani zai bayan kare ya yi adalci zai zanna. Don haka lokacin kahin ya bayan ya dawo, to cikin abinda shari'a ta musulunci ce, amma ta hannun Annabi Isa abu biyu za babu su. Ya katul hinzir, shi Annabi Isa in ya sauko zai kashe alade, saboda alade yana da mugun alaƙa da nasara. Duk inda nasara suke sai kaga alade, kuma alade bai da kishi, yana da illoli. Sannan kuma wala ya qabul illa islam, babu nasaranci, musulunci koko kashi da ya taho shi kenan. To wannan shi zai nuna maka mutawaffa a nan la talzamul maut, ba ta nihin mutuwa ko kusa. Ma'anoninta ya danganta wanda ya zo tsari na rasuwar wai na mutawaffa, ko dai in ana magana mutuwa an ga ce tawaffa to mutuwar ce, in ana magana bacci ana karɓar mutum don ita an yi hadisi ma ya zo annomu akhul maut, hadisi ne ingantacce. Saboda hadisi an ka tambayi manzon rahama, ‘yan aljanna suna bacci? Ce a'a, sama aljanna ba su bacci, saboda bacci dan uwan mutuwa ne, wanda ba mutuwa to babu ɗan uwarta ko ɗan uwanta bacci, akhul maut. Za ka magana tabbatatta ta Ahlus sunnah wal jama'a gabaki ɗaya ɗinsu, Annabi Isa zai dawo. Malamai sun rubuta bayan Allah ya ɗauke shi, kuma ko da Allah ya ce Yahudu ba su kashe shi ba, ba su gicce shi ba, a'a Allah ya ɗaukake shi da ransa, ba mutuwa ya ba, yana can sama ta uku tare da ɗan uwansa Yahaya, kuma zai dawo ya zo ya yi rayuwa, ya kashe Dujal, masihin Dujal, kuma ya yi sauran rayuwa a nan bayan ƙasa, ya rasu a rufe shi. Allah Jamilu mai kace? Na'am. Eh, qabla mautihi. Eh. A'a, imani kai na imani wanda ya mutu bayan komi ya abin ko ya imani ya bai ba. Wala sati tauba lazina kama ta idza qala inni tubtu ana wala allazi ina kawai nadama zai nadama ce an ka sa mai. Eh, warai da gaske, warai.
Amma kuɗin ce fassara mafi inganci ta annabi da ya kuma ga Annabi Isa, wanda shi aka magana. Annabi Isa zai dawo, manzo rahama ya faɗi lokacin zai dawo, inda zai dawo a nan Damashq, zai masallacin Damashq babba wanda Banu Umayya suka gina, wurin ana cin Manar, wurin yana na har yanzu. Haka Annabi Isa zai sauko, hannu ne na dama na akan hikin mala'ika ɗaya, hannu ne na dama hagu na ga mala'ika, haka zai sa sauko da shi. Kai ne kamar yayo wanka ruwa haka ya sauko, haka ya sauko a nan cikin birnin Damashq, wagga da aka wagga Damashq da kun sani, a nan zai sauko, a wannan manara zai sauko. Lokacin Masihu Dajjal ya taho, ya taso ma mutane lokacin da haka dai wannan aya a lura jama'a, waɗa Allah in yi mutu wafika ba yana nihin Allah ya karɓi rayuwarsa ba. Sai wasu malamai suka ce, ya san karatu, ala taslim, muƙaddarta taƙadiran jadalan Allah ya karɓi ra Annabi Isa, ko ba shi ne suka ji daɗi ba. To in Allah ya ce zai tadda shi ya dawo, akwai mahani?
Babu.
Wuri biyar Allah waɗi cikin Qur'ani ya kashe wasu ya tadda su. Wuri biyar, ina ɗalibai? To bakar kace sai ina kuma?
Kafi.
Na?
Bakara ce.
Ita biyar ɗin gare ta ba, ita ɗaya biyar gare ta. Wuri biyar Allah ya ce ya kashe kuma ya raye kuma sun karayu. Kai, shi kai ne Annabi Isa alaihi salatu wasalam, akwai wanda sun ka mutu ya tare su da izinin Allah kuma sun karayu har suka yi aure har suka haihu. To wa ya isa ya hana Allah? Shi manzo rahama ya ce Annabi Isa zai dawo. Ko ba mu yadda da magana Annabi Isa? Ka ce ya mutu, yi mu ɗauka ɗin wanda kaka so a ce ya mutu. To Allah bai yadda da shi.
Abu mai sauƙi.
Ga ya tayar da wasu habare annabinsa. To me a ciki? Me a ciki na jidali? Duk wanda ma ta yi to sai an wahami ko wani abu da ya ɗauke shi na wahami. Wannan mun san wahami ne, Allah shi ya ma na ƙwarai daga cikin su ɗin suka yi wahami. Amma maganar dawa Annabi Isa ƙarshen zamani magana ce duk sahabbai da tabi'ai. Ibn Abi Zaid Qayrawani a cikin littafinsa da ya yi akan aƙidodin Maliku ya kawo da nuzulin Isa akhir zaman. Daga koma cikin risala ga ya kawo wurare cikin aƙidar Maliku Annabi Isa zai dawo. Don haka wagga magana ita daidai, duk wanda ba ita ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ko mun ɗauka ɗin ya rasu, to Allah zai tadda shi ya dawo. Ballantana mutawaffa bai nuhin mutuwa. Lura da karatu. Na mutsada na ce lokaci ya yi, in Allah ya sa muka dawo za mu ƙara bayani ga wannan gaba don abubuwa su ƙara ita. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi yahi mana. Allah ka umhanar da mu, ka sa mu dace mu yi gaban katar ya Allah da alkhairanka da gafararka da yantawarka da karɓa addu'a a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka ba mu lahiya da zaman lafiya da gama lahiya da abinda lahiya za ta ci. Allah ka ƙara buɗo mana alkhairanka da arzikanka da zaman lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Allah ya saka da alkhairi.
Lokaci ya ƙare. Ko ka sa ba zai shiga.
A ba za mu shiga ba, za mu sauraro. A yanci suna sa karatun malam ƙarfe 2:30 zuwa
To, kada ya sa ran gani lokaci ya riga.
Gold City tana sawa ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12. Sannan waɗanda ke rubuta takarda cewa malam ya yi kira ga gwamnati kaza kaza, da Allah su dinga isko malam su mai bayani, malam ya yi binciken abin da suka zo da shi. Haka shi ya kamata kuma a yi kira. Gaskiya ba za mu karanta takarda kai tsaye mu ce malam ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Nan shi ba kai mai ba za mu wa malam haka nan ba. Sai dai kai da adalin lura malam ya kira, ka samu malam gida kai mai bayani cikakke.
Ya gamsu da bayanin kuma ya yi bincike saboda al'umma ne zai karantawa. Na haka ba za mu bai zai ji magana kawai ko zama wuce ya ce kaza ya ce kaza gwamnati. Wannan gaskiya shine matsayin cibiya alkhairi ƙarshen jagorancin malam.